Namiji ba kowa bane face mugu, azzalimi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki har kika tsane shi?
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki mijin.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kun fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana carabta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wake idan na baki damar, me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na bane.
Ba haka bane, Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, bada umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me sai kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Wallahi Anti Bilki mutumiyar kirki ce. Ba ta da wani aibu, don Allah Abba ka dawo da ita.
Ke wai ba ke na gaya wa nace da ke ki daina shiga cikin wannan magana ba? Saboda me? Na riga na zo na yanke hukuncin nan, kuma ke na ja miki kunne na ce kai ki zuga zuwa kina damuna da wannan magana. Sai kuma ki zo kuma ki sake damun da wannan magana, kina bibiya ta da ita kuma akan me?
Kamar yadda iyaye suke da haƙƙi akan 'ya'yansu, haka 'ya'yan ma suke da haƙƙi akan iyayensu wajen tunatar da su. Ba wai don sun gaza ba ko sun kasa ba ne, sai don mantuwa. Abba, idan zan tuna maka wata aya, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, wa amma man kafa maqama rabbi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Duk wanda ya ji tsoron tsayuwarsa gaban Ubangiji, ya hana ransa bin son zuciyarsa, to haƙiƙa aljanna ce makomarsa. Zan so aljanna ce ta kasance makomarka Abbana. Don Allah Abba, kai haƙuri ka dawo da Anti Bilkisu.
Babu shakka wannan tunasarwar da kika yi min tabbas ta tausasa zuciyata. Ga abin da nake so da ke, kwanta da hankalinki. Na miki alƙawarin in Allah ya da ne kuma zan dawo da Bilkisu gidan nan.
Alhamdulillah. Na gode Abba, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Tashi ki koma ciki sai na dawo. Na gode.
A da lafiya.
To madalla. Madalla. Allah shi kula wannan.
Eh, ni ma abin ya zo min ƙarshe ni ma. Ƙwarai da gaske. Eh, dama ban niyyar zan gaya makin ma ba ne, ni na so in yi gaban kaina, to kuma a shi shawarar mu ɗaya. Ina Bilkisu?
Sun shiga nan makota kitso su duka su biyu.
To, da ita da mutuniyar ta ikon Allah.
Eh, ta shiga.
To babu laifi. Ba laifi. A ƙara haƙuri, amma insha Allahu ni dama abin ya ishe ni. Ƙwarai da gaske. To yadda za mu yi kenan, yadda aka yi kuma insha Allahu zan dawo sai in gaya maki.
To Alhaji.
Insha Allahu.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaika salam.
Kaka.
Yau da babban ba.
Kwarai kuwa.
Sunusi?
Kaka.
Yau kai ne a gidan nan?
Wallahi ni ne a gida.
Kai, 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 kai. Sunusi kenan.
Abin kaka, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Ai fushi nake da kai.
To, kaka me kuma na yi?
Tunda aka yi auren jikan nan tawa, ka ɗauke ƙafa daga gidan nan. Can! Ai ka dinga zuwa ma ana gaisawa. Ko da baka aure ta ba Allah ne bai yi ba.
Kaka gaskiya ba haka ba ne gaskiya. Wato abin da ke faruwa yanayin al'amuran da nake gudanarwa ne gaba ɗaya suka sauya na cinikayya. Shi yasa bana samun zama. Amma ko ɗaya rashin samun Bilkisu a matsayin matata, hakan na ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Kuma wato Allah daman tuntuni ya riga ya rubuta cewar ba matata ba ce ba.
Haka ne.
Amma kaka hakikanin gaskiya samun mace kamar Bilkisu a wannan zamanin abu ne mai wahala.
Allah sarki Sunusi, kana da tawakkali. Duk lokacin da kake magana lafuzanka mutum zai ƙaru da shi in dai mutum yana da fasaha. Allah Ubangiji ya maka albarka Sunusi. Allah ya sa ka fi haka.
Amin, amin kaka.
Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka fi haka.
Amin kaka. Amin, na gode kaka, Allah saka miki da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma ita mahaifiyar Bilkisu Allah ya jikanta da rahama ya sada ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin. Alaihi wasallam.
Ina yini?
Ah, Bilkisu, kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya mijin naki?
Ina nan lafiya.
To Bilkisu, Allah Ubangiji ya ji kan mahaifiyarki, ya gafarta mata, ya sa aljanna ce makoma, ya sada ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya da kuka kuma haka kaka?
Duk sanda aka ambaci mahaifiyarta sai ta yi wannan kukan. Na ce mata ba kuka zaki ba, addu'a zaki dinga yi mata. Shi ne kawai mafita. Amma kuka ai ba yiwuwa ba ne. Ko sallah nake idan ta ji in dai har ta zo gidan nan ta ji na ambaci sunan mahaifiyarta Allah ya ji kanta. Yarinyar nan sai ta fashe da kuka. Na ce ba kuka ba, addu'a ya kamata ki dinga yi wa mahaifiyarki. Shi ne kawai zaki dinga yi mata. Amma ba na son kina kukan nan. Ni ma sai ki tayar min da hankali wallahi.
To kaka ni ina jin tafiya zan yi, amma kafin nan tafiya ya kamata in yi.
To, tun yanzu zaka tafi?
Wallahi daman ai wato wucewa zan yi. Na ce to ai
Sunusi ba a gajiya.
gashi wannan 3,000 ne ba yawa kaka.
Ba ka gajiya Sunusi.
Wallahi ba komai daman ai wucewa zan yi, na ce to bari in biyo in gaida ke.
To Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah. Amin amin.
Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka fa haka.
Amin amin. Amin amin.
Allah ya sa ka ga bayan maƙiyanka.
Amin amin. Kaka abin da ka bayar ai shine rabon naka na can.
To amin. Wallahi to ai gani ne ba a gajiya kullum.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
In dai an haɗu sai an bayar.
Ƙwarai kuwa. To ni na tafi. Sai Allah ya kai mu.
Da Allah gaji sheka an gode.
Amin ya Allah, amin amin. Na baku lafiya.
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Amin ya Allah, amin amin.
A'a. Alheri kullum kullum kullum. Ke? Kin ga kuɗi.
Marainiya, marainiya, marainiya.
Na'am Hajiya.
Akaramukan lawo. Na dawo gida.
To,
Yanzu dai a taƙaice yarinyar nan dai mijin ya koro ta tana gida.
ta dawo gida?
Amma kuma dai ba sakin ta yi ba. Shine na zo a sake taimakawa a daɗa akan wancan da ake yi da addu'a. Allah ya ƙara daidaita zamansu. Ni ba na son fitina irin wannan.
Hajiya, kina ji abin da nake so da ke yanzu. Ke ma sai kin ƙara haƙuri kuma kin ƙara jajircewa.
To shi kenan.
Zan ƙara miki addu'o'i a kan na da, kuma babu canji a yanda na faɗa miki yanda ake yin su ɗin nan haka za a yi su su ma wa'annan, amma ƙari ne a kan na da.
To.
Sannan kuma za mu yi rubutu shi ma a ƙara bata wannan rubutu shi ma zai sanyayar mata da ranta insha Allahu. Domin kin ga da ba ta da tarbiyya da ita ma in an yi mata mai da martani za ta yi. To kin ga martanin da za ta mayar kuma ba a san me zai faru ba. Insha Allahu In dai an yi wannan za a samu muwafaƙa, Hajiya. Eh, a je a ci gaba da waɗannan abubuwan.
To malam, alhamdulillah. Allah ya sa a yi asa'a.
Eh, to insha Allah za a samu sa'a, za a samu muwafaƙa.
Na gode.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu Alhaji.
Kaka?
Na'am.
To kaka kuma kiya tsaya kina magana ba da baki shigo ciki ba kuma?
A'a, ba komai Alhaji.
Ikon Allah. Ina wuni?
Lafiya ƙalau, ina gajiya?
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Ya kuke?
To lafiya dai ko?
A'a, lafiya ƙalau, dama magana ce ta kawo ni.
To.
Saboda Bilki kwatsam sai muka ganta a gida. To in wani abu take yi, Alhaji, me zai hana ka dinga zuwa ka gaya mana mu zo mu yi mata faɗa ta daina? Ka gani? Sai muka ganta a gida ba zato ba tsammani.
To kaka, shi dai a rayuwa kullum bai kamata a ce ɗan adam aƙili ya dinga yanke hukunci a yayin da yake cikin ɓacin rai da zafin zuciya ba.
Haka ne.
Abubuwa dai da yawa sun faffaru na zamantakewa aure a cikin gidan nan tsakanina da su iyalan nawa. Amma kaka, duk abin da ma ya faru dole in yi amfani da hankali na tukunna kafin in kai gacin da zan ce na yanke hukunci akan abin da nake zargi ko zato ko tsammani. Wannan ya sa na ga to zaman Bilkisu a cikin gidan nan a yi ta faman cece kuce, yau da daɗi gobe ba daɗi, shi yasa ce kawai ta tafi gida. Amma kaka ba sakinta ne, don ko ita ban furta mata kalmar saki ba, amma na ce kawai ta tafi gida. Manufata ko da dai ba ta nan ba ta gani na ba na ganin ta, to zan ci gaba da bincike na a hankali har Allah ya ganar da ni abin da nake tsammani. To kuma sai gashi ya tabbata. Kaka, duk iya binciken da ne ban ga wani abu da za a ce shi ne laifin da Bilkisu ta yi ba. Saboda haka kaka, wannan ya sa ko da ke biki so ba ni zan ji. Domin me? Domin ita dai Bilkisu ni dai na riga na dawo da ita gidana. Eh, wannan ba wani abu ne, na riga na dawo da ita gidana.
To Allah ya huci zuciyarka.
Eh, afa kaka, ai ya wuce.
Allah ya huci zuciyarka.
Ai ya wuce kaka.
Babu komai Alhaji, babu komai.
Ai ya wuce kaka. Ya wuce kaka.
Ai mu ba ma san abin da Bilkisu za ta ɓata maka rai wallahi.
Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba ma so.
Ai ya wuce kaka.
Ba mu mata wannan tarbiyyar ba.
Babu komai. Eh, ba komai kaka, ƙara haƙuri.
A'a, babu komai, kai za mu babu haƙuri Alhaji.
Eh, ba komai. To Allah yawa.
Kai za mu babu haƙuri.
Mu je raka ki, mu je raka ki.
To, to.
Eh.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce.
Anti,
Na'am.
kin ce za ki kai ni gidan mama.
Ku bar dukanta,
Sati mai zuwa insha Allah zan kai ki.
Kullum haka kike faɗa.
ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Kuka me kike?
Marainiya,
Ba kuka nake ba. Wani abin ne ya faɗa ma a cikin ido.
marainiya, marainiya ce,
Salamu alaikum.
Alaikum salam kaka.
Na'am.
San da shigowa.
marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke
Ina zaune. Bilkisu kenan. Daga gidan Alhaji nake yanzu. Mun daidaita za ki koma gidan mijinki.
Kaka, wannan gidan da babu komai cikinta sai ukuba da tashin hankali da fargaba, kuma cikin gidan zan koma.
To wani irin uba? Duk wannan azabar da kike ci a ne miki lada ne. Kuma aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafarsa. Ki ci gaba da haƙuri kamar inda kike yi. Babu wani abu.
To shikenan kaka. Har ila yau dai ba zan taɓa gujewa umarninku ba ko in saba muku.
To Allah ya miki albarka.
Insha Allahu abin da kuke so shi za a yi.
Anti, gaskiya ke mata cikin ita ma yanka ki za ta yi.
Na'am. Asma'u kenan, mafarki fa kike yi. Mafarki fa ba gaskiya ba ne ba. Ba abin da zai same ki, kin ji.
To ki lalubo min lambar wayan babanki. Ki kira min shi, ina son za mu yi magana da shi.
To shikenan.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya.
Kana ji na? An ce abokin cin nama ba a ɓoye masa wuƙa. Mutumin ka Alhaji Isa sun haɗu da kaka ya tsuguna ya gaishe ta.
Alhaji Isa?
Alhaji Isa. Dan Allah dan Annabi a yi haƙuri yarinyar nan dai ta koma ɗakinta. Shi ne nace bari in zo in sanar da kai ka ji maganin nan.
Wuya mai kai yaro makasa. Duk abin da ake gaya mai yanzu ba gashi an kewaya an kewayo ya dawo ba.
To ni rasa irin wannan abu ma wani iri ne.
To wannan abu ne da za mu yi farin ciki mai murna. Amma Alhaji Shehu, yarinya kafin ta koma ɗakinta sai mun yi nazari sosai tukuna.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
To dama haka za a zo a yabi kurin dan ya faɗa ba eh mun ji shikenan.
Yawwa.
Za ta koma. Amma za mu zauna mu ma mu dubi abin da ke yiwuwa, ai ba da ka ake zaune ba.
Wallahi Alhaji Shehu, in ba fa dan kai ba ne gaskiya ba wanda zai fito da ni. Bacci ne kawai a ido. Ka gani.
Allah sauka mu.
Ke? Me kika dawo nan kuma?
Wannan kuma tambayar ba ni zaki yi ba. Mai gidan zaki wa tunda shi ya ce na dawo.
Yanzu har wuyanki yayi ƙarfin da zaki kalle ni kina gaya min irin wa'annan maganganun? Gaskiya ne. Zan tambayi mai gidan. Zan kuma ji ba'asin da zai da mana da masifa da bala'i cikin gida.
Masifa da bala'i kuma Allah ya raba mu da ita.
Yaro yaro ne bai san wuta ba sai ya taka. Shi kuma alhajin zai zo ya same ni. Zan ji ba'asin da ya sa ya dawo mana da wannan masifar cikin gida. Ni kuma zan tabbatar masa da ni Hajiya Rabi ba a manta ka haye. Yau ta dawo, yau za ta koma.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Wannan wani irin abu ne zaka ɗauko yarinyar nan ka dawo da ita gidan nan? Eh? Bayan kuma duk irin laifin da ka kama ta da shi, har da cin zarafin auren ta fa a ciki.
Hajiya Rabi, wai don Allah me yasa ne ke kike damun kanki da abin da bai kamata ki damu kanki da shi ba?
Me zai hana in damu?
To.
Dan me ba zan damu da al'amarin nan ba? Alhaji, abu ne fa ya faru a kan idonka. Amma kake neman ka danne shi, to ko akwai wani lauje ne cikin naɗi da ban sani ba?
Ba wani lauje cikin naɗi, babu. Ki ma cire shi daga ranki, ba wani lauje cikin naɗi. Eh.
To idan ba lauje cikin naɗi, kamata ya ko ka ɗauki mataki a kai. Saboda ba ta yanda za a yi ka ga abu da idon ka ƙuru-ƙuru a ce ka ki ɗaukan mataki a kai.
To ba wai na kama ba. Ni dai na ga ƙato ya fito, amma zancen naka to na kama shi yana bai. Ai dole sai an yi bincike tukuna, an bi abin a hankali, an ga inda ya kamata a bullo lamarin nan. Fi sabilillahi.
Bincike kuma? Wani irin bincike abin da ka gani da idon ka ƙuru-ƙuru?
Ni dai yanzu kin ga abin da ke so da ke, mu bar wannan maganar. Kina ji na? Mu bar wannan maganar a hankali a hankali, duk binciken da nake yi ko ma dai me ai zai bayyana. Ki ce da wannan abu da zuciya kina baki shawara.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce.
Anti Bilki?
Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki?
Amina. Wallahi na ji daɗin ganin ki.
Wallahi ni ma na yi farin cikin ganin ki wallahi.
Allah ya saka Abba da alkhairi da ya damar da ke.
Gaskiya dole ne na gode miki saboda irin soyayyar da kike nuna min a cikin gidan nan. Allah ya saka miki da mafificiyar alkhairi.
Amin ya Allah. Ina Asma'u?
Tana ɗaki tana bacci, kin santa tana son bacci sosai.
Asma'u iyayen bacci. To bari in je, Umma ta sa ni wani aiki, bari in je in gama in damu shahira.
To shikenan, sai kin dawo.
Yiwu yanayi irin na yanzu ai ba sai an ce komai ba. Kai ma za ka iya.
Sosai ma kuwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ha. To na yi baƙo. To shi kenan, sai mun yi magana.
Alhajin Allah. Ai wucewa zan sai na yanke ka tsaye na ce to yau rana ta na ka fita kenan.
Malam Barau babban bako.
Ya ƙoƙari.
To muna nan mun gode Allah.
Masha Allah.
Wato wucewa za ka yi.
Eh. Na ga ka riƙe na ce to
Akwai dalili.
To
Dama ina neman ka. Ka gane? Albishirinka.
Goro.
Bilkisu dai ta koma ɗakinta.
Bilkisun?
Ta koma tana ɗakinta.
Wato Alhaji Shehu, na ji daɗin wannan labari da ka bani. Yanzu abu ɗaya ne ya rage mana kawai a daidaita tsakaninku, mu'amalar ka kai da Alhaji Isa ta ɗauru ta koma kamar yadda kuke da.
Wato duk abin da aka yi haƙuri insha Allahu za a ci nasara. Domin an ce duk faɗin gona to akwai kunya ƙarshe. Yau kaga Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari duka. Mu'amalar mu kuma in Allah ya yarda babu wani abu da zai taɓa mu'amalar mu. Dama rashin sani ne. Shi ma kansa duk da ya riƙe wannan abu a haka. Yanzu kuma da Allah ya fito da gaskiya kowa ya ga abin da ya faru shi ba da kanshi yanzu kaga ya juya.
Ka amma na ji daɗi. Kuma kaga daɗin da na ji? Da Allah ya sa mutane san ba su fahimci ma me yake faruwa tsakaninku ba.
Ya wuce insha Allah.
Nan kantin Malam Bala zan shiga.
To to shikenan.
Eh, na fito. A to ma da abin ne?
To ai na ba to shikenan shikenan.
A'a ba komai wallahi. Sai a to da shi in Allah ya yarda.
To na gode. Malam Barau, Malam Barau. Ba wannan.
A'a, to ai baka sani ba. Ni abin da nake so ka gane, ka ba su haƙƙinsu, billahi da za su iya kai ka wannan hukumar da ake kai ƙorafe-ƙorafen mutane. Eh? A'a, ai shi irin wani abubuwan suka taso, haka ake gabatar da su. Eh, shikenan. To ba damuwa, to ba damuwa. To sai mun yi magana, sai mun yi magana. Assalamu alaikum. Amina?
Abba,
Ba ya ake?
dama zuwa ne na ƙara yi maka godiya. Yadda ka amshi magana ta ka dawo da Anti Bilki. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
In dai da iyaye suna bin shawarar 'ya'yansu haka, in dai abu mai kyau ne su bi, da duniya ta zauna lafiya.
Gaskiya ne. Wato Amina, Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Ke kanki abin da kika yi, wato kin yi ta maza, kin yi abin da ya kamata. Domin a ce wani al'amari ya taso na rashin kyautawa ko na rashin jin daɗi. Amma a ce ya kamar ki za ki samu ƙarfin gwiwa da za ki iya magana ki ƙoƙarin a sasanta a wuce gurin a zauna lafiya. To ai wannan sai a ce Allah san barka. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Wato wannan ya sa ni dai ba zan yi ƙasa a gwiwa ba akan duk irin abin da ke kike da buƙata. To in Allah ya da in dai bai saba wa shari'a ba, to ni kuma a shirye nake da in gabatar miki da shi ko menene kike buƙata.
Abba na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ma lafiya.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Marainiya, marainiya,